In kana rukon soko-soko, to ka san me kake yi. An fahimci zancen? Shine Shehu Ibrahim yana cewa wa asgaru atba'i kana dinu wal ilmu wattuka walillahi shukurun bin nabi muhattama. وقد صار فينا المسلمون وعندنا أئمة علم صالحون تكرما. صلاة الله ثم سلامه إلى ذكر والهدى. وفينا رجال سابقون وعندنا لأقطاب خطب هبوا كنزا مطلسما. صلاة وتسليم على طه أحمد وآل وأصحاب صراطا مقوما. صلاة الله ثم سلامه إلى ذكر والهبي.
Wa kad sara fina almuslimuna, hakika ya kasance a cikinmu ne musulmai. In kana neman musulmai na korai gangariya, to a cikinmu Tijjanawa 'yan ɗarika yake. Wa inda na a wajenmu ne a immatu ilmi, ma'abota shugabannin ilimi, salihuna, nagartattu. Allah duk ya yi mana wannan takarruma saboda ya karrama mu. In baka fahimta ba, duk duniya, ba ana magana gundumanka ba, ba ana magana state naka ko jihar ka ko ƙasar ka ba, duk duniya in ana neman suwaye mahaddatan Alkur'ani, a nemi mutum ƙwaya ɗaya, shi mahaddacin Alkur'ani, mahaifinsa mahaddacin Alkur'ani, mahaifiyarsa mahaddaciyar Alkur'ani, ‘ya'yansa sama da 50, 60, 70 mahaddatan Alkur'ani, jikoki sama da 200 mahaddatan Alkur'ani, sai a gidan Tijjanawa. Duk duniya ka zagaya, babu. Shine Shehu Ibrahim cewa
وفينا وقد صار فينا المسلمون وعندنا أئمة علم الصالحون تكرما.
In ana magana duk duniya mahaddacin hadisi, masanin hadisi duk duniya a cikinmu yake. Ba wai a Nigeria ba, ba a local government nukuwa ba su ba, a ana magana duk duniya masanin hadisi zaka samu Batijjane ne. Shehu Gibrima yana cewa inda za a shafe duk ilmuka na fikihu gaba ɗaya, ko ruwa ya zo a yi ambaliya ya tafi da shi, ko a tara su duk a kona su, Shehu Gibrima ya ce zan zo muku da shi gaba ɗaya a ka. A ka duk zan zo muku da shi a ka. Wannan fa shi ne tafiyar mu fa. Kun fahimci zancen? To wannan fa shi ne ake mana magana. In ana magana wulaya, to kuma an kure. Wanda Shehu Ibrahim yana buga ƙirji yana gaya maka, in baka yi ba ka fito ka tare shi mana.
فهل أبصرت عيناك مثلي يا صائرا سلوكي وجذبي والعلوم فيوض.
Fahal absarat ainaka, shin idanuwanka sun taba gani mutum iri na, in ji Shehu Ibrahim? Ka taba gani? Wane mutum? Duk duniya in ka taba gani mutum irin Shehu Ibrahim ka faɗa. Ko ba komai sai da fa ya taka duniyan nan kaf gaba ɗaya, gabar, yamma, kudu, arewa, ba kasan da bai shiga ba. Kuma yau duk duniya ba kasan da zaka shiga ba almajirin Shehu Ibrahim. Misran da ake takama ana cewa misluka alfun, wannan shine kirarin da aka yi wa Misra. In za ka shiga cikin garin za a ce kai malam dakata, darule, ka nusu, ka shiga cikin hayyacinka, misluka alfun.
Muna da kwatankwacinka 1000 a cikin Misra. Shehu Ibrahim ya ce ko ɗaya na babu. To wanda ba a cikinmu yake ba malam, a cikinmu yake fa. In ka je an ce an jaddada ɗari a addini, in ka je an ce mujaddadi, to ɗan ɗarika ne. Ba a taba yin mujaddadi sai dai ɗan ta'adda, ba a taba yin mujaddadi ɗan izala ba, ba wahabiya ba a taba yi ba a duniya. In ka ji ɗan izala to ɗan ta'adda, ɗan Boko Haram, ISIS, Ashabab, a nan suka gama. Amma inda ya kaji a tarihin addini aka ce maka mujaddadi, to 'yan ɗarika ne kaf duk duniya. In kaga an rubuta wani littafi ya amfani duniya, ko tafsiri ne ko hadisi ne, ko aka zaɓa aka yi ta hakikin littafi ko wani irin ɓangare, to batijjani ne. To dala wannan duk gatan Allah ya yi mana, amma wani sai ya zo ya zubar da wannan gatan, wai wani kala kato wai shi zai zo ya zama ga jagora. Wai wani lokaci wato mutum yana faɗi ba nauyi. To mu dawo yanzu, an gani ko ba a gani ba? An ga mutuwan batijjane. Bilal ko a bayan ɗaki ne sai ya cika da kalmar shahada, ba wai gidan ba wani maulidi ba. Kamar zan ce ko saboda me ya riga ya narke da la ilaha illallah. Ka duba fa, yana zara bayanai ne fa, yana ta cikin bayanai ne fa, da mutuwar ta zo, da Azra'ilu ya zo, ya ce to Azra'ilu me kake buƙata ne? Rai ka zo ɗauka? Ya ce to bismillah. Ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu. Kasa a wannan lokaci dai mutum ya yi kalmar shahada, ko karatu kake yi ka yanke ka sa kalmar shahada, kai ka san wannan dama dan gida ne. Sirikina Alai Shehu mai katifa ya fi shekara 100 a Bauchi. Kwanan nan ya rasu, watanni bai cika shekara ba. Kafin mutuwar Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ne da watanni. Ya fi shekara 100 a duniya, ya girmi Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Kusan gida ɗaya suka tashi ma. Saboda yanzu ma mahaifinsu Sheikh Dahiru Usman Bauchi a cikin gidansu aka binne, a nan inda aka binne shi sirikin nawa, a nan aka binne mahaifinsu Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Yanzu suna rauda ɗaya. ‘Ya'yansa ba jiki ya yi sanani, sai gani wani lokaci jikin ya yi sanani, sai ‘ya'ya hankali ya tashi, sai ya ce kai, wata rana an kewaye shi hankali sai ya ce kai ku tashi, ya ce ni fa an gaya min ranar Litinin zan mutu. Wannan maganar ya faɗe shi ya fi shekara 10. Ya ce ni an gaya min ranar Litinin zan mutu, saboda haka ku tashi ku tafi, kar hankalinku ya tashi. So saboda haka duk wani Litinin idan ya zo, jiki in ya yi sanani, 'ya'yan hankalinsu sai ya tashi. Sannan kuma ya ce musu kun san ni ina azumi duk Litinin. Wannan shekarun da ya yi haɗari yana azumi. Ya ce to idan kun ga jikina ya canja ranar Litinin ne kuma da rana, to kar ku ban abinci. Ya ce zan tafi da azumina. Bilal kuma hakan aka yi. Ranar Litinin din ya rasu, don Allah ya tabbatar da rasuwar ranar Litinin din da safe ma, wajen 9 zuwa 10 da safe, don makar ma a ce ai da daddare ne, a ce a ya fita da safe. Wanda ya rasu ya cika a hannunsa, ya ce da na ga alamu, ya ce sai da na yi masa alwala, ina gama alwala ya ce sai ya cika. A nan Gombe ake bani labari, ‘ya'yansa su ma hankali ce kai, ya ce mutuwan bai zo ba, ya ce bari in ya zo zan gaya muku. A nan Gombe aka yi. Da ya zo rasuwa ya ce ce to ina kuke, ce to lamarin fa ya kusanto, ya gabato, ya ce yau za a yi ta.
Ya ce ku kawo masa ruwa da buta. Aka kawo, ya yi alwala, an gyara shi, an yi masa tatas. Ya ce to ga wane fa ya shigo, ga wane ya shigo, Shehu Tijjani ya zo, in ba ku gane ba, Shehu Ibrahim ya zo, ga shugaban halitta Muhammadu Rasulullah. Kun fahimci zancen? Ya ce to mai ɗauka ya zo. A haka yana faɗa ɗalla-dalla, haka ya cika. A nan bai wuce shekara 2 ba, shi ma doktor yana nan, Rilwan Holma, yaro batijja ne, ba zai wuce shekara 30 ba, ba masoho irin wannan ba ne, matashi ne. Aka kai shi asibiti ranar Lahadi, sai kawai da daddare aka je na cewa ya rasu, ni fa ba na so a ɗauke ni ranar Lahadi, ba na so in tafi ranar Lahadi, ina so in tafi ranar Litinin. Sai aka ga kamar sumbatu yake yi, aka zo aka sa masa allura, bacci ya ɗauke shi. Shi lokacin shi Dr. Rilwanu dun bayyana. Washe gari da safe dutinsa yana zuwa, suka ce masu magana ma kiristoci ne na jiya Lahadi din, nurses kiristoci ne. Ya ce gafa wannan mutumin naku na jiya ga irin maganganun da yake faɗa, ina cewa shi baya so ya mutu ranar Lahadi, adala su koma. Sun zo ne ba a lokacin yana cewa su koma da Allah ya su koma, shi baya so ya tafi ranar Lahadi. A nan garin aka yi, ka fahimci zancen? Washe gari Litinin din da safe sai ya zo, sai suke ba shi labari cewa fa ga wannan bawan Allah jiya fa yana cewa dan Allah su koma, baya so a ɗauke shi, shi baya so ya mutu ranar Lahadi. Fara maganganu. Aka zo aka gaya shi wannan doctor ɗin Rilwan, doctor ga fa mutumin nan ya sake fara irin maganganun da jiya. Yana zuwa ya zo ya same shi, alhamdulillah ya sula yau kam a ɗauka, alhamdulillah su shigo, su shigo, su zo su ɗauka yau kam. Sai ya gudu zai je ɗauki waya ya zo ya yi biyun nashi, kafin ya dawo ya cika. Wannan kuma har yanzu na uku da zan cika da shi, shi ɗan izala ne ma yake ba da labari, likita ne, watakila waninku ya gamu da wannan kilif ɗin. Wani ina ji ko a ƙasashen da irin su Sokoto su waye hakan nan, wani Bahaushe ne, ya ce shi likita ne kuma ɗan izala. Abin da ya sa ya bar izala, ya ce duk batun ne idan aka kawo shi yana cikawa da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Amma ya ce wayancan ɗinka fa in an kawo da ihu da bala'i suke cikawa. Shi ne kuma idan ya zo wajen a karatuttukansu na 'yan izala sai a cewa batijja ne ɗan ɗarika kafiri ne mushriki ne, ya ce abin yana ɗaure masa kai. Sai ran nan sai ya zo wajen shi malami da yake tafsiri musu karatu, sai ya aika tambaya, ya ce mala, ya ce wai shin kafiri kam zai cika da kalmar shahada? Ya ce a kafiri ba zai cika da kalmar shahada ba. Fama za ba dal haqqu illa dalal. Ya ce to ni fa na samu gaskiya. Ya ce in dai kafiri ba zai cika da kalmar shahada ba, ya ce to ɗarikan nan gaskiya ce. Dalilin da ya sa ya fita daga izala kenan ya shiga ɗarika. Dokto ne yana nan, kasadin shi ya cika, kilin ɗin nan ya cika duniya. Kai ma ka ji ko? Kai ma ka ji? To kaga dai shaida an samu mutum biyu. Kai ma ka ji? To ai shikenan ya zama mutawatiri. Ka banci zancen ko? To saboda haka yanzu kai batijja ne akwai abin da kake shakka? A'a, dan wani tambadadde a cikinmu ya zo ya yi wani abu da sunan ɗarika, wannan ba zai ɓata wa ɗarika suna ba. Kaban zancen ko? Ruwa har gobe ruwa ne, ba zai canja daga ruwa ba. Don wani najasa ya zo ya zubo a cikinsa, ruwan ne har yanzu. Ka fahimci zancen? Yanzu misali da Allah, saboda musulmi ya sha giya shikenan sai ka zagi musulmi? Ina adala a nan? Dama Allah ya faɗa giya haramun ne, shine mutumin banza shi yasa ya sha giyar.
Ba musulunci ba ne ba kyau, shi ne ba shi da kyau. Dan musulmi ya yi zina sai ka zagi musulunci, a kai wawa dabba dakata, shi ne mutumin banza, amma musulunci dama ya hana zina. To haka ɗarika, a ɗarika wani ya yi abin da ba daidai ba, ba ɗarika ba ne ya koyar da shi, shi ne mutumin banza. Su ma sun sani suna baɗi ne mai adala ne. Kamar zancen ko? To saboda haka wannan ya ishe mu shaida, kuma wannan ɗin ko ka gani ko mu dama mutuwar mu a haka yake. Kunkurunkus mu dawo mana. Maulana Sheikh Ahmad Abul Fati yana tallar mutuwa ya kai shekara. Madina da ya tafi na ƙarshe ya yi bankwana da manzan Allah ya dawo. Mu mun ɗauka bankwana ne ya zo zai koma. Wadi'u khairal alamina Muhammada. Haka ya faɗa, ya ce ina bankwana da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wadi'u khairal alamina, fiyayyen talikai, ina ban kwana da fiyayyen talikai. Wannan shine karan kaf ƙarshe na umuransa. Daga wannan umuran bai sake komawa Madina ba. Amma duk a lokacin mun ɗauka irin ban kwana ne, ka zo insha Allahu gobe ko jibi zaka koma, ko nan da wata ɗaya, biyu, uku zaka koma, saboda Maulana kusan duk shekara yana so biyu so uku umara. An fahimci zancen? Zai tafi Jammaina, sai kuma muka sake ji yana ban kwana da al'umman Jammaina. Kuma abin da yake babu mamaki, shi ban kwana ai sai ka shigo gari, ko ba haka ba? Ka gama kwanakin da za ka yi, za ka koma gari ka, ba na za ka yi ban kwanan ba. Yana kan hanya shiga Jammaina ɗin yake ban kwana da Jammaina. Shau yana cewa wadi'u ababi bi Jammaina artaqi ila sullamil tisyari rabbi ya attaki. Uhani'u ababi bima qad ra'aytuhu bi jami'i Jammaina bi sidqin muwaffaqi. Yace uwaddi'u ahbabi, ina ban kwana da masoyana na Jammaina. Waddi wa ahbabi bi Jammaina artaqi ila sullamil siyari rabbiya attaki. Kuma a wannan kasidun ne kullum ina maimaita muku, a nan ne ashe karatun yana rasa shi saboda wasu bayanai da na karanta masa kasidarsa na ban kwana a Madina, sai da ya juyo ya kama hannuna. Da na karanta masa kasidarsa na ban kwana da Jamaina, sai da ya juya ya kama hannuna, sai ya ce ila sullamil tisiyari rabbiya attaki, ya saki hannuna. Yarsa Hajiya Fadima, Hajiya Dodo ake mata lakabi da Hajiya Dodo, mai yawan tafiye-tafiye ne. Sai shehi yake gaya mata, to karki yi nisa saboda za ku yi baki da yawa, karki yi nisa da yawa. Dukka ba a fahimci me yake faɗa ba sai da mutuwar ya zo. Ya shiga Kanon da ya shiga na ƙarshe, daga shi ya yi accident, ya yi wafati ɗin. Akwai sharifin da ya zo wajensa, ya ɗauka ya ba shi kuɗi, ya ce to ka je ranar Laraba Maiduguri akwai taro. Duk wani mutum da idan suka yi a wannan marhala ɗin, sai shai ya sake masa wani maganan da bayan wafatin ne yake nuna wa ashe cewa shai yana bankwana ne. Da aka shigo hanya, shai a ka'idarsa sai rana ya fito tukunan yakan fitowa ya ce a kama hanya. Amma na rana bai gama fitowa, shai ya fito, ya shirya, ya fito, ya zauna yana jira. Shi ya fara fita. An shigo motan aka kama hanya, shai yana cewa an zo guri kaza, an zo kwanan kaza. Zai ce ba a akrakalla ba a zo ba. Ya sake cewa an zo kwanan kaza, ce a ba a zo ba.
A na uku ya ce to in an zo a gaya mun, sai ya ɗan kwanta haka. Zuwan da aka yi kenan, a nan ne dama kwanan in a nan ne za a yi accident ɗin. Kwanan da yake cewa an zo yake tambaya din, a nan za a yi accident ɗin. Kuma an yi accident ɗin, shi ya fi kowa ma lafiya. Shi da mai ana faɗuwa, to a nan lokaci ya yi. Kuma idan ka gan shi ba za ka ce akwai accident ɗin da har ya kai ya yi wafati ba, don sauran su suka fi jiki. Su Hashim suna cikin mota. Wanda ya zo nan sai dai Hashim, shi lokacin har an binne shehi ma bai san inda yake ba. Sai da ya ɗauki kwanaki ma ya san a ina yake. Kuma ya ɗauki kwanakin ma bai san shehi ya yi wafati ba. Shi a TV ne ma ya kalli cewa shehi ya yi wafati. A asibitin, a costume nan yana kallon TV ne. Sai aka nuna a TV don an ki a gaya mu saboda kar hankalinsa ya tashi. To wannan shine irin tafiyar mu. Ka ji su Shehu Ibrahim mintin ma sun sani saura minti kaza. To mu dawo karatu, lokaci ya tafi ko za mu yi? Ina gani da muna so mu yi 3 in 1. Akwai sauran masussuka? To ko masussukan za mu bar shi ne wani lokaci. Eh, dan muna zo karatu biyu har yanzu. Akwai masussuka, akwai kuma nisfu Sha'aban. An fahimci zancen? To masussuka, Allah ya taimaka mana. Wato a cikin jagororinmu za mu yi dai ta'aliki kaɗan, mu bar karatun wani lokaci. Wato Allah ya saka da alkhairi, shi harkan Ubangiji haka yake. Kana nan kana yi kana samun wato ci gaba. Ɗaya daga cikin kummalu na wannan zamani, ɗaya daga cikin manyan shehinanmu, shekaran jiya kawai sai na kira almajirinsa, ina so in tambaye shi akan wani abu da daddare wajen 11 na dare. Sai ya ce ai muna tare da shehi ma yanzu mun taso daga Gashuwa ne ko ina ne. Ya ce amma sun shigo Damaturun ma za su shiga, za su je gidan shehi ne su sauke shi. Kun fahimci zancen? Sai na ce to bari mu gaisa da shi mana. Kun san kowane shehi shine Goni Ayyuba Karamsami. Ni dai kusan ina cewa faridu daharihi a zamani na ni ban ga irinsa ba. Malami cikakke wanda kuma yana yi wa addini hidima, kuma ba siyasa, ba duniya a gabansa, iya Allah da manzansa. Ko yau aka buga final, to billahi la ilaha illa huwa ya isar da sako. Dan billahi ni dai a ƙasar nan yanzu banga wanda ya kafa makarantun Alkur'ani da ilmin muka irinsa ba, kuma banga wanda yake yi wa addini hidima wanda ko bayanan ya tsara. Wato kasan muridin abin nan, babansa almajiri Shek Gibrima ne. Kamar zancen ko? To ba da zu muka faɗa ba, Shau Gibri yana cewa inda za a shafe ilmumukan fikihu gaba ɗaya zai dawo da su aka. To wannan Shek Gwani Ayyuba yanzu inda za a kona littattafan kaf duniya kaf gaba ɗaya a fikihu da hadisai, a yanzu abin da ya tsara a wajensa ya ishi al'umma na ƙasar Hausa nan da shekara 100 za su samu abin da za su bauta wa Ubangijinsu. Tun daga kan Ahadari, su Ishimawi, su Risala, ba littafin da bai zauna ya fassara ba. Hadisi daga Arba'una har zuwa Riyadu Salihina, yanzu yana fassara Sahihul Buhari. An yi nisa ma. Ma'ana abu da ke gaya muku nan, A zamanance Shehu Ibrahim yana cewa wa ubrizu min jili jalili misa. A zamanance ya mai da abin na zamani, yana ana yin ne rekodin nashi. Ya fassara Kur'ani izu 60, yana nan a jere kowanne. In ka shiga ilimin nahau, balaga, tasrif, duk wannan an gama shi. Duk wani fannin da kai kana gani baka ma ji suna baka, shi ya gama shi. Ana nan ana sara su. To wannan ku dubi irin hazaka. Muna magana da shi, ya ce mutane mu suna ba mu mamaki, mu da muke da uba a addini, mu da muke da isa a addini. Kuma abin da yake rudanmu, ya ce wai da zarar mutum ya fito yana yakar Izala, kowane shaidani ne, wai sai a je a goyi bayansa. Ya ce a wani addini? Ban gaya muku ba cewa ba a gyara barna da barna? Kafin zan ce ko kowane fasiki idan ya zo kawai ka baje shi ka wuce shi. In yana so ya zo ya bi Allah da ni kam Izala da muke yakansa ubana ya kashe ne. Kuma shi izalan nan da kake yakar fa, idan baka yi masa adalci ba, a ranan kiyama sai kun tsaya a gaban Ubangiji. Shi yasa Allah yake cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu litaqwa. Addini musulunci ba addinin gidanku ba ne. Malam, ka saya kai saboda Allah. Allah ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin, kada kiyayyar wasu jama'a ta sa ka ki musu adalci. To ka ga ma'ana ko izala ne, in baka yi mar adalci ba sai kun tsaya a gaban Ubangiji. Malam, ku duba mana Fir'auna. Ni kam duk duniya wa ya kai bata wa Allah, in dai za a bata masa kamar Fir'auna? Duk duniya akwai? Kai, ƙarshe ba ya ce ana rabbukumul a'ala, ni ne in an tara allolin duk duniya, ya ce shi ne babban Allah. Ma'ana Allah da muke bauta masa makarami ne. An taɓa idan iska irin wannan? Fahashara fanada fakala ana rabbukumul a'ala. To wannan fa ku ji adalan da Allah ya yi masa. Da zai aiki Fir'auna, za a aiki Annabi Musa da Haruna zuwa wajen Fir'auna, me Allah ya ce? Ya ce izhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Kun ji dala adalcin da babu misal, ba misali irin wannan fiye da wannan. Fir'auna da ya ce ana rabbukumul a'ala, Allah ya ce in kun je kar ku ce kai Fir'auna kai dan iska ne, kai fito, kai munafiki, kafir. Ya ce kai a'a. Annabi Musa ce addini nawa ne ko naka? Ce a'a, mi tubi ya Ubangiji, addini naka ne. To kar ku je da zafin kai, ku sauko, ku sassauto da muryarku. Izhaba ila fir'auna ina faqula lahu qawlan layyinan, ku gaya masa zance tausassa, la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Me yasa muke baje izala? Saboda su ma kangararru ne. Saboda haka usulubin da suka zo nan muke mayar musu da su. Sun zo da usulubi mai kyau, to za mu lallarci fi abin da ku yan izala abin da kuke ba daidai ba ne, ku bi Allah, ku bi manzan Allah. Amma sun zo da usulubi mafi nauyi, kai kafiri ne, kai mushriki ne. To wani lokaci idan mutum baka je baka zuwa da irin yaren da yake fahimta. Allah ya ji kan shugaba Muhammadu Buhari, da inyamurai suka dame mu a biya fara waye kaza kaza kaza, ya ce to duk mun yi muku laluba, tunda kun ki ji, bari mu muku irin yaren da kuka fi sani. Ta da korobiya sai ga shugabannin inyamurai a bila, mun tuba, mun tuba, saboda sun san me zai biyo baya. Sojoji aka je aka jibge musu, suka ce sun tuba, za su yi maganin yaransu, a ɗauke musu sojojin. Kaga yaren nan sun fi ji, amma laliman ba su ji ba. To saboda haka sai shi Goni Ayyuba Karamsami ya ce albishirinka, ya ce kar ka yi gwiwa da kasa, Ka baje duk wani munafiki a duniya. Ya ce kar ka yi sassauci ga makiyin Allah, makiyin manzan Allah, kowaye, ba a bambancewa. Ya ce ni na riga na rubuta littafi ma akan alkur'aniyun. Na ce shehi a taimaka mun. Ya ce ina sauka zan tura maka. Yana sauka yana shi gida sai ya tura mun. Gashi nan littafin al'ujalatu fi raddi alal qur'aniyin. Kun fahimci zancen? Da na shiga ciki sai nake duba abubuwa na mamaki. Bari mu je su abubuwan mu dawo kan a taƙaice don in yi muku guziri, karatun mu bar shi zuwa wani lokaci. Kun fahimci zancen? Farko dai ya ce ilam ayyuhal qari'ul karim, sulusai dini aw aksara ja'a min al hadisi nabawi wa sulusul akhar faqat aw akalla huwa ma ja'a min al qur'ani. Kanu su malam, sulusi guda biyu na Qur'ani gaba ɗayanta bayananta sun zo ne daga cikin hadisan manzan Allah. In ba ku fahimta ba, in ka raba Qur'ani kashi uku, kashi biyu gaba ɗaya ba za ka fahimce shi ba sai ka shigo hadisan manzan Allah. Ya ce sulusi guda ɗaya fakat, sulusi ɗaya ta ma'ana a kashi uku, kashi ɗayan ko kuma au akalla a sulusi ɗayan ma ba duka ba, shi ma ɗin mafi karanci a cikin sulusi ɗayan ma huwa ma ja'a min alqur'ani, shine abin da ya zo mana a cikin alqur'ani. Da Allah in ka bi masu suka baka halaka ba. Sulusai na qur'ani, sulusi biyu na alqur'ani kaf bayanansu sun zo ne a cikin hadisan manzon Allah. Sulusi ƙwaya ɗaya fakat ya ce kai au akalla ko kuma mafi karanci shine abin da ya zo a alkur'ani direct. Za ka iya ka fahimta cewa abin haka yake. Liza saboda haka ne kala ta'ala wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkaruna. Wal hadithun nabawi iz huwa bayanun lil qur'anil karim wa tafsirihi. Hadisan manzon Allah shine bayanin na Qur'ani din, shine kuma tafsiri na Qur'ani. Wa qala ta'ala fa in tanaza'tum fi shay'in faradduhu ila Allah war rasuli. Idan kuka samu musu, kuka yi jayayya akan abu, sai Allah ya ce ta ku koma zuwa ga Allah da manzansa. Wajen in za mu koma wajen Allah, saman bakwai za mu je mu tashi mu je mu samu Allah? Me ma'anansa? Mu samu Kur'ani. To in za mu je wajen manzala, za mu je Madina ne yanzu za mu same shi mu ce ya Rasulullah ya kaza? A'a, yanzu abin da za mu yi shine me manzon Allah ya faɗa akan wannan mas'alar, me yaya aka yi sallar, ya aka yi azumi, ya aka yi zakka, ya aka yi hajji. Kun bari zai can ko? To kaga waraddu ila rasuli huwa al-amalu bi aqwalihi wa bayanihi lil qur'ani wa huwa al-musamma bil hadisi. Shine ayyukan manzon Allah da zantuttukan manzon Allah da bayanan da yayi akan alqur'ani, shi ake cewa hadisi. Me ma'anar hadisi? Shine ai ya Rasulullahi, Allah ya ce mu yi sallah, ya za mu yi sallah? Ya Rasulullahi, Allah ya ce mu yi maka salati. Yanzu da Allah in ka kama ɗan tasi ne sinan ne, Allah ya ce ya yi fallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To wanda salati za ka yi? Ina salatin anan? Umarni aka bayar, amma ina salatin? To idan ka zo hadisi da ayan nan ta sauka, manzon Allah da ya je majalisin wani sahabi majalisa, sai ka ce wani sai ya tambaye shi ya ce ya Rasulallahi, Allah ya ce maka mu yi maka salati, fakad arabna kaifa nusallimu alaika, mun san yadda za mu yi maka sallama saboda yadda ya zo a tahiya, amma ba mu san yadda za mu yi maka salati ba. Manzo Allah da ya sunkuyar da kai saboda tambaya ne ake yi a kansa, Sai can ya ɗago ce kulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Duk daga Bakara hannasi ba salatin manzan Allah babu. Kun fahimci zancen? To shine fa in tanaza'tum fi shay'in faradduhu ila Allahi wa rasulihi. Wa kana fi ayati kasira, man Allah ya faɗi a cikin ayoyi masu yawa, wa atiullaha wa atiur rasula. Wa marratan, a wani guri so ɗaya Allah ya ce wa atiullaha war rasula. Wa ukhra, a wani guri wa atiullaha war rasulahu. Wa qawlan, wani lokaci wa qala Allahu wa rasulahu. A wani guri wa ta'atuhu. Shin bin Allah menene? Bin manzon Allah hiyal amalu, shine aiki, bi aqwalihi, da zantuttukansa, war ruju'u ila ahadisihi sallallahu alaihi wasallam. Bin manzon Allah shine ku dawo kan tafarkin manzon Allah cikin me ya faɗa, ya yayi wannan sallah, ya yayi azumi. To bari mu ja gaba ga wasu tambayoyi da ya jefa wa Kur'aniyun, wanda tambayoyin abin da yake burge ni, wanda a cikin sati ɗaya biyu da ya wuce irinsa ni ma na jefawa. To sai kuma gashi shi ma shehi ya maimaita. Akwai abin da ni ban faɗa ba, shi ya faɗa kuma. Mu ribe daga nan ko mu ɗan faɗa? Ana magana, ana magana, an bar zancen. Allah ya ce inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shaharan. Kididdigan watanni a wajen Allah, inna iddata shuhuri inda Allahi, kididdigar watanni a wajen Allah 12 shaharar, watanni 12 ne. To kai malam masu suka saurara, walam yazkur minha fil qur'ani illa shaharan wahidan. A cikin wayan nan 12, wata guda ɗaya ne tak aka ambaci sunansa daga Bakara annasi ta da korowe munafik. To samo mana 12, 11. Malam, ka ce wai za ka bi batacce, kai ɗan gida, masanin Kur'ani, masanin hadisi, masanin ilmin muka, ka ce wai yaya makafo zai zama maka jagora? Ya za a yi makafo ya zama jagora? Jama'a, ku taimaka mun. To yanzu Allah ya ce inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shaharan fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal arda minha arba'atul hurum. Billahi lazi, tunda na sa kafan wando ɗaya da shi ya shiga uku fa. Wallahi tallahi sai na baje ɗan iska. Wai mutum ya zo ya ce wa Imam Bukhari makaryaci, wai in daga masa kafa ko in yi masa sassauci, waye ubansa? Ai in yana da mutunci, in yana da kima, yana ganin girman mu, mu da muka dafa masa, su Balalau da suka ce mu zo mu hada kai ɗarikar Tijjaniya da Kadiriya mu yaki sussuka, muka ce haihata haihata limatu. Ko ba haka ba? To inda masu suka ba shi ɗan iska ba ne, da ba zai fito ya yake mu ba, ma'ana ba zai yaki addininmu ba, ba zai yaki fahimtar mu ba. Ko mu da muka ce babbai ba mu yadda ba, ya kamata ya ga mutuncin Imam Bukhari, ya kamata ya ga mutuncin Imamu Muslim, ya kamata ya ga mutuncin wayannan shahinanmu, wanda shine majingidanmu, wanda shine addininmu. In mutum yana da mutunci, in dan halal ne, ko saboda ya yi mana kara mu 'yan ɗarika, saboda ya san cewa ba mu da madogara, ba mu da marja'i in ba wayannan malaman ba. Da su muka dogara a wajen ibadanmu, da su muka dogara a wajen ɗarikarmu. Lala ya kamata ya ci mutuncinsu. To in aka ci mutuncin Buhari, aka ci mutuncin Muslim, mun wai kuma mun dafa masa, to me muka dafawa? Dalla ina addini? Kaga ba shi da kunyan murar kunya.
Asara ne malam. Kunyan marar kunya asara ne. Wallahi da yana da kunya ba zai zagi ko saboda mutuncinmu. Ni kam ku dawo mana. Ba 'yan Shi'a muna mutunci da su ba. Dala wani dan Shi'a ma za ku yi shekara 10 baka san shi dan Shi'a ba ne, kuma ba zai taba ya fito ya zagi shi na Abubakar Umaru a idonka ba. Ko da yana da akidar Saidina Abubakar kafiri ne a wajensa, saboda takiya ba zai zagi Saidina Abubakar a gabanka ba. Kaga wannan ai akwai mutuntawa, ko ba haka ba? Amma da yake shi wannan tantiri dan gardi gardi ne, ka gane ko? Amma ba wai yana da capacity ba ya zo ya baje timbinsa ya ce wai Imam Bukhari makaryaci ne, kuma wai a saurara masa, wai a daga masa. Shi waye ubansa? To yanzu ga tambaya, ya babu amsa: ina wayannan watanni 11n? Sannan kuma Allah ya ce min ha arba'atul hurum, a ciki akwai guda huɗu masu alfarma. Wane watanni ne masu alfarman? Ta da koro biyari malam, kai wasa maguri ya samu fa, inda ba kasa ne ake gardaban kokuwa. Billahi kai duk hilin a fita a bari, a bar min ni kadai, wallahi da shi dan iska gaba ɗaya. Yan Izala masu koma gefe, yanzu filin ni da shi ne kadai. Malam, tun da na bayyana ba a girgiza dan iska ba, duk duniya sai da ta ɗau zafi. Ko ba ku fahimci zancen ba? Malam, takalmin ƙarfe in muka sa muka duk wanda mun taka ya taku ba. Malam, ya za a yi abin da muka yadda da shi? Laula mu azlamal ufku, da ba dan su ba da yanzu kai tambaɗaɗɗe ne, baka san sallah ba, baka san azumi ba. To yanzu in muka ce mun koma Qur'ani, to malam, gaya mana watanni 11. Ramadan ne kadai sunansa ya zo a cikin Qur'ani. In ko ba haka ba ne? Shaharu Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu, shine kadai sunansa ya zo. To bayan Ramadan din, ina Shawwal, ina Zulqida, ina Zulhijja, ina Muharram, ina Safar, ina Rabiul Awwal, ina Rabiul Sani, ina Jumada Awwal, ina Jumada Akhir, ina Rajab, ina Sha'aban? Ta da koro biya da wuro mana da fanuwa hada koro jire zugulcin de munafik moru ta da koro ya da abai zancen ko. Walam yazkur min fil Qur'ani illa shahran wahidan. Allah bai ambaci wani sunan wani wata ba a cikin Alqur'ani illa wata ƙwaya ɗaya, wa huwa Ramadan. Fa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shuhur, manzala shine ya gaya mana sunayen watanni 11, wa ma ya ta'allaku biha min al-ahkam, da kuma wasu hukunce hukunce da ya dace a yi a cikin wayannan watanni 11. Kuma yanzu can kama yubayyinu Nabi sallallahu alaihi wasallam ashhurul hurum arba'ata, kamar yadda manzala shi kuma shi ya sake bayyana mana watanni guda huɗu masu alfarman, shine Zulqada wa Zulhijja wal Muharram wal Rajab, farada wa baina ahkamihima wa lam yunaqqas alaiha alquran, bal zakara al adad al mujarrad min al idah. Kawai ya gaya mana adadin ne, amma bai gaya mana sunansu ba. Ya ce inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shaharan fi kitabillahi. Babu koyi zancen ba, amma bai ce wata kaza sunansa kaza, wata kaza sunansa kaza ba. Ramadan kadai aka ambata. To masu suka ina 11n? Kuma watanni guda huɗu masu alfarman wane wata ne da wane wata? Ina gani ko a nan muka saya ya wadatar aiko? Eh, don jerin maganganu suna nan, hatta maganan da na kawo, ina sunan mahaifin manzan Allah, duk sai shai ya kawo. Me sunan jatumarsa, duk shai ya kawo.
Kuma na gaya muku satin da ya wuce, duk cikin Kur'ani sunan sahabi ɗaya ne tak ya fita. Ina sunan sauran sahabban? Kun bayan zancen ko? To duk shai ya kawo a cikin littafin nan. Littafi ne yar kankanuwa, amma na billahi si sarimun ila gayawa, gayawa jini na wuce ne. In na fassara muku wayannan gaba ɗaya, in na ba da ɗaya baya ɗaya, ba za ku sake jin masu suka ba. Wata kuma abin da yake burge ni, jiya na je jana'iza a Yola. Ina dawowa sai na shiga sabon masallacin da yau aka buɗe. Mun samu center mai kyau. Allah ya saka wa Nuhu Ribadu. Eh, Allah ya saka wa Nuhu Ribadu. An gina center mai kyau, an danka mana. Ga masallaci, ga wajen wanke gawa na maza da mata, ga toilet na maza da mata, ga wajen sallah maza da mata, ga fili isasshe. Yau an buɗe masallaci a wajen Jifu Jam. To sai jiya sai na ce to bari in je in gani masallacin mana. Na je na ga masallacin. Ina zuwa sai wani ya buga mun akan hanya kafin in karasa. Ya ce, "Malam, ni suna na wane wane, na ne na karɓi numban wayanka a wajen wane." Ya ce, "Allah ya saka maka da alkhairi." Ya ce, "Iyayenka da suka haife ka, ka zo ka ware mana, ka fidda mu daga duhu." Ya ce, "Su ma Allah ya saka musu." Na ce, "Amin." Eh, na ce, "Yaya?" Ya ce, "Wallahi tallahi ba dan kai ba, da wannan masu suga da ya wuce da mu." Ya ce, "Malam, ni ba zan ɓoye maka ba." Ya ce, "Wallahi ni mabiyi masu suka ne." Ya ka gane ko? Ya ce, "Na amince, na mika wuya na 100%. Majalisar mu kaf mun mika masa wuya saboda yadda yake fatattakan yan izala." Ya ce, "Amma da ka fito da asalin karatu da muka ji karatuttuka a cikin sati biyun nan," ya ce, "wallahi tallahi na dawo cikin hayyaci na." Ya ce, "Na nusu. Majalisar da muke zama muke sauraron ka duk gaba ɗaya mun dawo daga rakiyar masussuka. Ɗana," ya ce, "shi mabi masussuka ne." Na ce, "Kai da zauna." Ya ce, "Ni na haife ka?" Ya ce, "To ka fita daga harkan wannan." Ya ce, "Ni ma na dawo." Ya ce, "Ga dalilai na, na tura masa karatunka ya saurara." Ya ce, "Baba, mi tubi min ma." Ya kafin shi ma ya tuba, ya ce ya dawo. Ya ce, "Wallahi dallahi mala, inda baka fito ba," ya ce, "wallahi da wannan guguwarsa da ya tafi da mu." Ya ce, "Irinmu kuma suna dewa, mun ɗauka da gaske, mun mika masa wuya, ashe yana so ya je ya jefar da mu a dajin da ba za mu fita ba ne." Eh, to daga ƙarshe kar ku damu. Za ka ga wasu da hoton a wall nasu, hoton Shai Ɗahiru ko Shau Abulfatai ko Shai Ibrahim, suna goyon bayan masu suka. Kariya ne, ba Tijjanawa ba ne. Bari fito muku da karatun. Kura ne da fatar akuya. Malam, idon mu rau a wuri. Malam, ni ba Tijjane ne amma ba na tare ka. Kariya kake, ɗan iska. Batijjane kana tare da masu suka? Ni batijjane ɗan uwanka kuma kana kina? A ina ba batijjane ba ne, ba maganan bai yi ba ne. Ai ba yadda za ka yi kaki ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya ka je ka wani bare kamar zancen ko kuma a inda ni na fi gaskiya ba. Ka gane ko? A malam, mu wannan wai wani mada nake ga wai na wallahi malam na bi ka tijjananci. Dala ko ubanka ya gaya mun cewa ya fi ni tijjananci? Ubanka ya zo mu yi bajan kolin Tijjaniya da shi in ya isa, in zai kai labari. Shi yaron da yake magana fa, shekaru na da ina mukaddami in na cire ba a yi fi ba. Ba wai ina ɗari gaba ba, shekaru da ina mukaddami, idan na ware shekaru na da ina mukaddami na jefa masa, bai isa ya ɗauka ba. Dan shukuran lafahara ina neman shekara 30 ina mukaddami. Dala wannan akwai wani yaron da ya zo zai gaya min ɗarika, ko babansa ya gaya min ɗari? Eh, Wa babansa ya zo mu zauna da shi ya mun ɗarika. Kamar zan ce ko? To saboda haka kura ne da fatar akuya. A mu muna tare da mu yan ɗarika ne, amma muna tare da masu a malam, to bar mana carbin mu. Eh, ka bar ɗarika ta Tijjani, je ka can. Yawwa, ba hada biyu. Da ka zo karɓar ɗarika an gaya maka ba a hada ta da wata ɗarika. Kana bin ɗarikan masu sukiya, to bar mana ɗarikan Shehu Tijjani. Kana bin ɗarikan Shehu Tijjani, to ka rabu da ko da Kadiriya ce, ita ce ɗarikan da muka fi kusa da ita. To za mu ce maka jifu jam. Eh, ko Kadiriya kace za ka je ka hada da shi, to zai mu ce maka jifu jam, ba mu carbinmu. Ko baka ba mu ba, mun sallame ka. A ai ba sai ka ba mu ba, ai tuntuni an yanke maka bohol ta kasa, an yanke maka wuta daga Kainji. Ka bar zancen ko? An yanke maka wuta daga transformer. Kun ji ko? Wuta ya zo ko bai zo ba? Wancan wuta za ku kashe. Ka gane ku gane? In ka ga bai yi maka ba, to ka bar wa mai kayan kayansa. Ka bar zance ko? Ya ce maka ba a haɗa ta da wata ɗarika, ko ba gaya maka ba? To saboda haka in za ka bi masu sukiya, an yanke ka, ko ka bari ko ka faɗa ko kai ba ɗan ɗarika ba ne. Ni kuma a shugaban Shehu Tijjani ya ishe ni, Shehu Ibrahim ya ishe ni, murabbi shehina shine Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatahi ya ishe ni duniya da lahira. Kaga dai kuma baka isa ba in rayu a gaban Maulana Sheikh Abul Fatahi ka ce ban san ɗarika ba. Shi yasa na ce waye babansa ya zo mu kara da shi. Ka bar zancen ko?
Walimla wa izul abdi izu malikihi fa qawun yaminil kauni abadan musawwada.
Walimla, shau ya ce dan me bazan faɗa ba? Wa izul abdi izu malikihi, girman bawa ai girman shugabansa ne. Shehu Ibrahim ya ce to ni Shehu Tijjani ne shugabana, to ni kuma zan ce maka Maulana Shi Abul Fatai ne shugabana. To saboda haka sai mu dakata a nan, karatuttuka suna nan tafe. Allah ya saka wa Maulana a Sheikh Goni Ayyuba Karamsami. Malam, ina jinjina wa wannan mawan Allah, wato mutum ne mukimi, bai san kwana ba, babu. Wato shi yasa malam ɗari fa yanzu fa mu shiga taitayinmu. Billahi la ilaha illa bai san kwana ba, sag yake. Kuma ba su tashi ba a koyarwa Shehu Tijjani, suna nan. Za ka je ka same shi daram, kuma ka je ka dubi kuma Shehu Muhammadu Fatihu Ibnu Maulana Shagi Burima, suna nan ba su tashi ba akan buzun mahaifinsu. Malam, a cikin halifofi yana burge ni. Yau a cikin halifofinmu da muke ciki, wa yake kwatanta abin da Halifa Fatihu yake yi? Da Allah mu je, sai ka je ka same shi da 'yar sharansa. A wayewa da duniya da waye-waye, sai gani gashi nan shehi na mu jewa sun fi shi. A zahiri kenan nake gaya muku ba. Shi yanzu zaka je ka same shi, a zaka je a shi bai waye bane, a shi waye duk ya yadda dai. Kamar zan ko ba za ka taba ganin sa a kowane irin hayaniya ba, ba za ka taba ganin sa a kowane irin taro ba. Amma ku duba Madinan da yake ginawa, ku duba masallacin da yake ginawa a daji, a guru. To yanzu inda shehinanmu za su zamanto irin wannan, akwai wani wanda a kasan nan zai zo ya mana gori? Eh, wane mutum? Za ka je Same shi da 'yar sharansa yana zaune, ko hula babu, ko baka bai da bawan Allah yana riƙe da carbinsa. In ka gan shi ma wani maka ce ba shine halifan ba ma. Amma dai ku duba, yana nuna muku practical. To haka ake so shehinanmu su taso da himma. Ɗariƙa ya zama to ba wasa, shine a gabanmu. Malam, mu ɗariƙa ba, mu ne mulki, mu ne kuɗi, mu ne komai ba. Dala in dai za mu iya mu haɗa mutum miliyan 1 a gu ɗaya, mu abun wasa ne? Balle za mu haɗa mutum miliyan 5, miliyan 6, miliyan 10. Ba don wasa ake yi ba. Ya kamata a ce ɗariƙa tana inda take a yanzu. Idan mutum miliyan 1 ba suka ba da, eh, ba damuwa, daga shi za mu tashi, ya ɗauke, ba damuwa. An bayan zancen ko? Inda fa za mu tashi miliyan 1 ko ya ba da 1,000 fa, muna da 1 biliyan naira. Da Allah da Annabi, mu abun wasa ne? Idan miliyan 5, mutane miliyan 5 suka ba da 1,000, muna da 5 biliyan naira. Me ba za mu gina ba? Me ba za mu yi ba? Sai mun je mun roki wani ya gina mana masallaci? Shi wa sai mun roki wani ya gina mana jami'a? Amma saboda me? Saboda rashin haɗin kai, saboda kowa kawai abin da yau ɗarika yake ciki shine kawai yaya ƙaton riga, ƙaton mota, ƙaton gida. Su kuma bayin Allah ba da haka suka gina addinin ba. Sai da suka ɗauki duniyan suka wasa shi baya, sannan duniyan ta zo ta bi su, kuma aka yi abin da ake.